Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi muku alkawari, yau ma gama a cikin sabon shirin nan namu mai suna Barka da Dare. Shiri ne da muke kawo muku labarai na ilmantarwa, faɗakarwa, uwa uba kuma da nishaɗi domin kasancewarku a cikin farin ciki. To yanzu ma Allah ya yi ga mu yau a cikin wani sabon shirin. Idan kun shirya sai mu ci gaba da kasancewa da ku inda zan kawo muku labarinmu na farko kafin mu shiga labari na biyu, daga nan kuma mu ɗauki wayoyinku domin jin ra'ayoyinku akan shirin da muka kawo muku ko kuma in ce akan labarin da na kawo muku. Ni ne naku dai kamar ko da yaushe da kuka sani, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokacin, tare da fatan kun shirya domin kiranmu. Na gode.
Duka-duka dai a wannan shirin namu da ƙarshe za mu ba wa ɗan Fulani mai labari dama domin shi ma ya zo ya gwangwaje ku da sabon labarin da zai ba ku. Da fatan za ku tsumayi ɗan Fulani.
‘Yan uwa, idan kun shirya, labarinmu na farko a cikin wannan shiri namu na wannan mako shi ne labarin wasu ma'aurata guda biyu. Sai ku karkaɗe kunnuwanku domin sauraron wannan labari wanda a ƙarshe kuma za ku yi mana alƙalanci. Amin. Labarin ne ya fara da wasu ma'aurata ne guda biyu wanda suka sha soyayyarsu ta gani ta faɗa kafin aure, wanda har su ma ana musu laƙabi da Laila Majnun. Ga waɗanda suka san tarihi sun san su waye Laila Majnun a wajen soyayya, ko kuma a turance a ce Romeo and Juliet. To kada dai na ja ku da nisa ka soyayyarsu ce ta kai su ga aure. Sai dai abin da yake faruwa shine daga shi har mijin mayun Facebook ne, ko da yaushe suna kan social media Facebook, rayuwarsu gaba ɗaya a nan ta ta'allaka. Ba su da aiki ko da yaushe sai Facebook. A haka suka haifi 'ya'ya guda uku. To dai da suka ga tafiya ta yi nisa an fara tara iyali, sai suka zauna suka yi wa kansu karatun ta nutsu, inda suka yi yarjejeniya akan cewa za su daina Facebook su tsaya su kula da yaransu. Musamman ita da take mace, ya kamata a ce ta ba da ƙaimi wajen koyawa 'ya'yansu tarbiyya tunda har sun fara girma. Bai kamata a ce su taso su ma su ɗau wannan ta'ada tasu ta Facebook ba. Haka dai tafiya ta yi tafiya, kowa ya goge account ɗinsa na Facebook a matsayin sun daina. To amma fa dukkaninsu ba har ga Allah denawa suka yi ba, kowa ya ɓuya ya sake buɗe wani sabon account ɗin, haka suka ci gaba da chatting ɗinsu ko da yaushe. Tafiya dai ta yi tafiya, a haka haka kowanne yana chatting da wani sabon suna, sabuwar lamba, sai kuma wani ikon Allah ya sake haɗa su. Suka zama abokai ko na ce friends a turance kamar yadda ake faɗa. A haka shaƙuwa ta haɗu tsakanin matar nan da miji. Dama mabambanta suna ne, babu wanda ya san ita bata san da mijinta take chatting ba, shi ma kuma bai san da matarsa yake chatting ba. Wanda in taƙaice muku zance, soyayya ta ƙullu mai ƙarfi a tsakaninsu.
Ana ta tafiya, ana ta tafiya, sai shi mijin ya so su haɗu da wannan wacce yake chatting da ita. Suka yi za su haɗu nan gaba. To ita kuma a gida yaranta suna fama da rashin lafiya. Ta yi ta yi da shi ya biya kuɗin makaranta, ya ƙi biya. Ga yara za ta kai su asibiti, ya ce shi ba shi da kuɗi. A dai tsaya, idan duk sanda ya samu kuɗi sai a yi waɗannan hidindimu. Haka ita kuma hidindimunta ya taso a can ɓangaren chatting, inda take ta tambaye shi wasu maƙudan kuɗi, ya ce mata babu matsala. To amma kafin su haɗu har ya tura mata wannan kuɗi, sai ya buƙaci su san juna, tunda chatting ne sai dai a yi ta yi magana da waye da waye, a yi ta chatting ba wanda ya san juna, sai shi ya fara aika mata da hoton shi. Tana buɗe hoto kuwa sai ta ga ai wannan ba kowa ba ne illa mijinta. Abin ya mata mamaki matuƙa, ga yara ba lafiya, ga kuɗin makaranta ba a biya ba. Amma kuma ya zo ya yi mata alƙawari alhalin bai san ita ba ce ba, domin maƙudan kuɗi ma ta tambaye shi. Shikenan dai ta mai shiru a je a haka. Washegari suka yi satin gaba za su haɗu, washegari shi kuma ya tura mata kuɗi. Naira na guga naira har naira 400,000 za ta yi hidindimunta, tunda sun kafa soyayyarsu a kan ƙarya. Ya mata ƙarya, ita ma ta mai ƙarya. Yana aiko mata da waɗannan kuɗaɗe 400,000, me za ta yi? Sai ta goge wannan account ɗin nata na Facebook da lambarta da komai da komai ta bar shi. Shi kuma daga lokacin da ya ga abin da ta yi mai shi kenan fa ya yi fushi. Ya dawo gida yana zage-zage da Allah wadai. Ita dai mata ta san abin da ya faru yake zagin nan, yara da sun yi hayaniya ko sun yi laifi ba gaira ba dalili ya dinga kama su yana jibga. Ita ta san dalili. Dalilin wannan kuɗi da ya tura mata ne, kuma ya san ya yi asararsu. To wai shi ne matan nan take neman mafita. Wai za ta gaya mai ita ce wacce suke soyayya da ita ne har ya tura mata waɗannan maƙudan kuɗaɗen, ko kuma za ta yi mai shiru ne kawai ta ci gaba da amfani da wannan kuɗi? Shi ne ‘yan uwa gare ku muke so ku tattauna a cikin wannan labari, kowa ya faɗi ra'ayinsa a bata kuma shawara. Idan ke ce ko kai ne, yaya za ka yi? Za ka gaya mai kuɗin nan da ya aiko maka kai ne? Ko ke ce kuke soyayya da shi har ya aiko miki wannan kuɗi, ki mayar mai da kuɗinsa, ko kuma za ki yi mai shiru ne a tafi a haka? Sai ‘yan uwa gare ku, muna jiran mu ji ra'ayoyinku. Lambar wayan nan dai tamu da kuka sani, a cikinta ne za ku bugo mana waya domin jin ra'ayoyinku. Kada dai ku manta kuna tare da wannan channel tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. A cikin kuma wannan sabon shiri da muke kawo muku mai suna Barka da Dare. Menene ra'ayoyinku akan wannan labari? Za ku iya aiko mana ra'ayoyinku ta hanyar yi mana comment, ko kuma ga waɗanda network ya ba su matsala ba su samu damar samun mu akan lambar wayarmu ba, za su iya aiko mana da saƙonsu ta kan dai wannan waya. Mun gode. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, barka da wannan lokaci.
Barka da dare, Abba.
Yawwa, alhamdulillah, da wa muke tare?
Muna tare da Mama Abba
To Malama Maman Abba 53 Lagos, barkanki da wannan lokaci. Kin ji dai labarin da muka bayar a wannan mako.
To menene ra'ayinki a kai?
Wallahi Abba, abin da zan ce ma yake ba mu al'umma a cikin wannan zamanin da
Na'am.
Wannan irin chatting ɗin wannan da ake ba a san ba yana kai wani lokaci yana gyarawa kuma wani sa'in yana ɓata.
Tabbas kuwa.
Yanzu ita ma da ita da yaranta da mijinta. Ka gani yanzu tarbiyyar yara tana hannun uwa abu na farko kenan.
Ɗaya kenan tabbas.
Ya kamata ita ta sai da hankalinta ta kula da yaranta ta ba su tarbiyya, amma shi hankalin yana son ita, hankalin ta yana son wa zai kula da tarbiyyar?
To Kin ga za a yi haihuwar guzuma kenan, ya kwance uwa kwance ba? To
Hali ga Allah.
Eh. To.
Wato za ta kawo buƙatar ta gida namiji ya mata da abin da take so. To gani yake ɗan wannan kuɗin wannan ya ba ta gwari sai zai wata wanda bai san ba halin ta ba, bai san ba ya hali. To ita uwar iyali ita tana buƙata.
Tabbas.
Wani ɓangaren.
Haka ne.
Mata muna da laifi.
Haka ne.
Idan ta ba da tarbiyya, ta kula da mijinta, tana mishi biyayya. Wallahi hankalin shi ba zai karkata ba ga wani chatting, wani Facebook ba. Shi ma ya kamata ya ba ta lokacin da shi ma ya ajiye ayyukan da yake ya kula da iyali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To malama Maman Abba.
Inda ni ce wannan kuɗin wannan Abu ne mai sa ba ta gaskiya ya kamata ta ga gaskiyar lamari ta nemi ya ce shi ma ya gane kuskuren shi abin da yake fasa ka ga wuce gurin.
Yauwa. Ok, shi ne mafita kenan.
Ba gaskiya ta gaya mishi gaskiyar lamari ka ga ta nemi ya ce ya ce mata.
To.
Ka gani yanzu ka ga a yadda tana satin da wani namiji.
Gaskiya, gaskiya.
Amma sai ya fi nashi yawa.
Gaskiya, to ba kya tunanin idan ta faɗi haka aurenta ya zo ya iya mutuwa?
To kuma za su iya sulhu ai idan shi ma yana ga wannan abin da idan ta faɗa mishi da halin da take ciki zai iya tausaya mata to.
Gaskiya ne.
Warkake ta ai ta ta nemi yafiya kuma shi da Allah ai.
Gaskiya ne.
Amma tarbiyyar yara ya kamata yaran su ba su tarbiyyar da ta dace.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamata ga
Gaskiya ne.
Amma ita idan ta nemi yafiya ko a gurin Allah ya ta riga ta nemi yafiya shi ko ba haka
Tabbas haka ne.
Ba al'amari ne na Ubangiji.
Haka ne. To malama Maman Abba, muna godiya da gudunmawa da kike bamu a kowane mako. Da fata Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai. Masha Allah, masha Allah. To ‘yan uwa, kun ji dai ra'ayin Maman Abba 53 Lagos. Har zan yi magana a wata wani abu da na ji ta faɗa, to sai kuma na ja bakina na shiru. Saboda kar ku ce na zama lauyan maza, shi yasa na ja bakina na shiru. Muna godiya sosai da sosai, kada dai ku manta muna dakon jin ra'ayoyinku. Duba da yanayin matsalar network ba kowa ba ne zai samu damar layin namu. Za ku iya aiko mana saƙon ra'ayoyinku akan wannan labari ta hanyar yi mana comment, ko kuma za ku iya rubuto ra'ayoyinku ta wannan layi namu da muka ba ku damar kira. Kuna dai jin yadda ake fafatawa a wannan labari na waɗannan ma'aurata guda biyu. Ni dai ina daɗa jaddada muku musamman 'yan kan katanga waɗanda suke laɓa suke sauraron komai da komai a wannan tasha tamu ta Duniyar Hausa Novels, amma sun ƙi danna mana subscribe ballantana comment. To fa idan na tashi zan bugo ku daga kan katanga.
Sakonnin da suke shigowa a daidai wannan lokaci, inda Hauwa'u Halilu take cewa masha Allah, ni dai a ra'ayina shiru zan yi na ci bilis, amma sai ta yi a hankali da chatting ta kuma daina har abada. To malama Hauwa'u muna godiya. Zulfa'u Muhammad da Asma'u Buba ta ce suka yi mana dariya. To muna godiya malaman nan.
Asma'u Buba ta ƙara da cewa ni kam shiru zan yi. Ma'ana idan na fahimce ta tana nufin ita ma ta ci bilis. Inda Muhibbat Yakubu take cewa masha Allah. A daidai wannan lokaci ga wani kiran nan yana shigowa. Assalamu alaikum, wane ne akan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana magana da Asma'u Muhammad Sani.
Na'am, sai ki ƙara da Maman Hanif a ina ɗau murya.
Maman Hanif.
To jama'a kuna ji dai yau babbar yaya ce a kan layin namu. To da fatan dai kin ji labarin da muka bayar.
A ƙwarai kuwa na ji labari, hakan ne ma ya ɗau hankali na, na ce to bari in bugo ni ma dai nawa ra'ayin.
Na'am, to muna saurare, menene ra'ayinki akan waɗannan ma'auratan? Idan ke ce misali yaya zaki?
Ai gaskiya in dai ni ce.
Na'am.
Kawai dai tun da dai abu ya riga ya faru kuma na san dai ban kyauta ba.
Na'am.
To ba zan fito ƙiri-ƙiri fa in nuna mai ni ce wannan budurwar da muke waya a waje ba.
Eh.
Zan samu dai kuɗi in raba shi biyu. In miƙa mishi rabi ta wannan akawun ɗin da ya turo mini.
Na'am.
Rabi kuma dama tun da dai ni matarsa ce kuma 'ya'yana shi ne. Zan je a sauran hidimar kuɗi in yi wa 'ya'ya in yi wa kaina.
Na'am. Wato
Sannan kuma in nemi yafiya Allah.
Gaskiya ne.
Saboda in na fito na tona asirin kaina to ai ka san dai namiji. Cewa zai yi kila ba da shi kaɗai nake sauran cin chatin a waje ba, ƙaƙalo min wani sharrin daga nan ma inda rabuwa mu rabu.
To fa gaskiya kam.
To gara dai na rufa wa kaina asiri tunda addini ma dai in ka ga abu zai zama ɓarna gara ka istighfari ka faɗi ragowa abun ka bar wa Allah.
Na'am. Wato dai kuɗi an ci bilis.
Kuɗi kan an ci bilis, to ai na ma tausaya mai tunda na mai da rabi.
To muna godiya sosai.
Ko kai ba bilis ma aka ci ba tunda 'ya'yansa aka yi wa. Wannan shine ra'ayina.
Eh to da wannan. Muna godiya sosai da sosai Maman Hanif.
Ok, ni ma ina godiya, Allah ya bada sa'a kan wannan kiran.
Yawwa. Amin summa amin. Amin summa amin, muna godiya sosai da sosai.
To a huta lafiya.
Yawwa, masha Allah. To jama'a kun dai ji ra'ayin babbar yaya, wato Maman Hanif, ita kam ta ce za ta raba kuɗin nan ne gida biyu. Akawunt ɗin nan da ya aiko mata ta mayar mai da rabi, ragowar kuma ta yi wa yara hidindimu ta koma kuma ta ci gaba da istighfari domin ita ma mai laifi ce kam, kamar yadda na gaya muku kowa da laifin shi. Sai dai kuma dole akwai wanda ya fi wani. So muna godiya sosai da sosai Maman Hanif. Kamar dai yadda nake faɗa muku, insha Allahu a ƙarshen shirin nan za mu ba wa ɗan Fulani dama domin shi ma ya ba ku labarin da yake tafe da shi. Kamar da yadda kuka ji ɗan Fulani ya fara karatu a baya da muka sa muku. To amma kam dai na ƙwace kayana. Domin ɗan Fulani muryarsa ba daɗi zai iya koran mun jama'a, sai dai kam ya yi haƙuri. Duk da ya ce dai ba zai ƙyale ni ba. Saƙon da yake shigowa a daidai wannan lokacin ya fito ne daga hannun Ibrahim Hashim Hotoro, inda yake cewa ai fa inda ni ne ta faru ta ƙare. Wallahi babu yadda za a yi na mayar da kuɗin kuma ba zan goge akawunt ɗin nan ba. In dai ma na goge to wasu matan zai ci gaba da bawa, tunda har rashin imaninsa ya kai cewa yana da kuɗi kamar su yi magana, amma ya ƙi ya agaza wa 'ya'yansa da ba su da lafiya, ya ƙi biya musu kuɗin makaranta. To ai kuwa wa man tatsahu tatsiyat zan tatse shi. To Malam Hashim Hotoro, muna godiya da wannan karatun naka. Sai kuma Karima Hassan take cewa ni kam gaskiya zama da shi ma ya ƙare. Yana dawowa zan nemi takardata, kuma kuɗi kam ai Allah ne ya kashe ya bani. To Malama Karima muna godiya. Inda kuma Hasim yake cewa ni dai gaskiya wannan labari naku ya nishaɗantar da ni, ba abin da zan iya cewa sai godiya da.
Tare da fatan alkhairi zuwa gare ka Abba Effects. To ina godiya sosai da sosai, kai ma ina maka fatan alkhairi ba iya kai kaɗai ba da gaba ɗaya mabiya wannan dandalin namu na Duniyar Hausa Novels. Da fatan dai kuna nishaɗantuwa, ko na ce kun fara nishaɗantuwa da labaran da muka fara kawo muku guda biyu. Ɗaya Intisar, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, inda za ku ji ita ma Inna ta daɗa dawowa cikin wannan labari. Na biyu kuma littafinmu mai suna Gidan Goro, wanda Asma Baffa ita ma ta rubuta, inda kuke jin Nabila mai kuɗi. A daidai wannan lokacin ga wani kiran nan ma yana shigowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke tare?
Jidda S. Ahmad.
To Malama Jidda S. Ahmad, barkanmu da dare. Da fatan kin ji labarin da muka bayar.
Na ji labarin.
To menene ra'ayinki? Na'am.
In ce yanda kuɗin nan suka shigo.
Na'am.
To zan je in biya wa yara ne kuɗin makaranta.
Na'am.
In ya so sai in yi mai message.
Na'am.
In ce ni ce fa matan nan tashi.
To fa babbar magana. Muna jin ki.
Daman wannan alƙawarin da muka ya karya shi, abin da yake kenan.
To ke ma aikin karya alƙawari. So kun ji dai ra'ayin Jidda, inda da ƙarshe mun aika mata tambaya, layin kuma sai ya yanke. To masha Allah, muna godiya sosai da sosai da wannan gudunmawa da kuke bamu a wannan channel ɗin tamu ta Duniyar Hausa Novels. Cikin kuma wannan shiri namu mai taken Barka da Dare. Yanzu kuma bari mu ɗauki saƙonninku da kuka aiko mana ta hanyar voice, wato ta WhatsApp. Inda dama muke gaya muku idan baka samu layi ba za ka iya rubuto mana saƙonka. Idan nan ma baka samu ba to za ka iya yin voice ka aiko mana ta kan lambar mu ta WhatsApp kamar ko da yaushe. Saƙon farko ya shigo ne daga hannun Aisha Sunusi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yini, ina gajiya, ya kake, ya al'amura, ya 'yan Najeriya? Da fatan kun yi lafiya. So fatan alkhairi. Gaskiya kam labarin nan na yau ya ƙayatar sosai, sai dai shi mijin gaskiya bai kyauta ba, sabida ya ci a ce ya fara biya wa yaran shi buƙata kafin ya je kyauta a gurin budurwa kautan bajinta. Ya ana shi a san me shi ne, bayan kuma a gida ba haka ba. Mafi aksari suna yin haka. So amma da hakan bai dace ba. Kaga yanzu bai kyauta ba da bai yi wa yaran shi haka. Ka gani inda ciwo babba ne, kafin maman yaran ta je ta samu kuɗi ta yi magani, gaskiya kaga za a iya samun matsala. Yankin ma ciwon ya karu akan wanda ke kan yaro na farko. Ka gani hakan duk wa ya janyo? Shi ya janyo, kuma bai kyauta hakan ba. Kaga zai je ya yi bajinta a gurin budurwa bayan yaran shi suna nan suna buƙatar abin da yake suke so a bashi, a basu kuɗi a je asibiti a yi musu magani. Kuma ka san lafiya yana gaba da komai, amma ya ƙi yi hakan. To hakan dai bai dace ba. Ita ma kuma da ta yi alkawarin ta daina, kaga ita ma bata kyauta ba. Bai dace ta fita ta ce ita ce ta karɓa ba. Amma ka san Allah da ni ce, wallahi ba zan goge shi dandanan ba. Inda ka turo min kuɗin nan, zan yi wa yaran ka magani. Dai kaga sun warke kawai, sun sha magani. Duka abin da baka siyo mana ba zan siyo. A ƙara kwana biyu ka nemi gani na ci, ai wani uzurin ya tare ni. Haka haka duk kuɗin da ke hannunka sai ya kwalkwale shi, tunda takaman ka raini. Kaga idan ta karɓa ta ajiye duk abin da suke da buƙata ta siyo ta ajiye, sai dai ya zo ya zauna ya ci. Ina kika samu kuɗi? Kice kawai sana'a kika fara, shikenan. Ko kuma tunda ya hana ki, meye nashi na sai ya san inda kika samu. Kin ga kin yi maganin sa. Amma dai gaskiya bai kyauta ba. Ita ma kuma ta wani fannin tunda ta kama ta koma bai sani ba, bata kyauta ba. Amma dai ta ya fi ta laifi.
Saboda shi hakkin shi ne, dole ne ya ba wa yaran abin da suke so.
So muna godiya Aisha Sunusi, mun gode sosai da gudunmawarki a cikin wannan shiri namu na Barka da Dare. Sako na gaba kuma ya fito ne daga Maman Salwa da ke Taif, ita ma ga ra'ayin nata.
Yau assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. Yau abubuwan da aka kawo mana, to soyayya tsakanin mace da miji akan rashin sani. Ni in ni ce ita, wallahi ba zan gaya ma ba, amma fa ni a nawa ra'ayi ba zan taɓa gaya masa ba, kuma da ita ce ma da bata canza akawun ɗin ba, sai ta yi ta cazarsa 'yan kuɗaɗen. Ta samu ta caje shi 'yan kuɗaɗe sosai sannan komi da komi nata, tunda ya nuna mata a hakan bai da kuɗi. Wallahi in ni ce ita wannan taɓa nuna maka, kuma ta share kar ta sake ta gaya masa ita ce suke wannan magana da shi, kawai ta kalli ikon Allah ta gani ya fito ya gaya mata gaskiya ko kuwa a haka za a tafi. Ni nawa ra'ayin kenan gaskiya. Ina yi muku fatan alkhairi da fatan an shigo dare lafiya. Salwa Maman Ummul Khairi daga nan Taif.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaya na ya dai na wuni, fatan kun wuni lahiya. To masha Allah. To da farko sunana Wasilat. Wasilat Ahmed. Da farko ni ma ina son ɗan ba da nawa gudunmawa ne cikin bayanin ma'aurata ɗin nan guda biyu. Da farko dai shi mijin baya da gaskiya da farko. Don kai da matanka kuna tare har Allah ya sa, Allah ya zo sa zuriya tsakaninku, yara har uku, yara suka tashi ba su da lahiya. Mata ta gaya maka, kai ba sai an gaya maka ma yara ba su da lafiya ba mana, tunda kai da kanka idonka yana gani. Yara ba su da lahiya, ka ba da kuɗi a kai yara asibiti, ka ce ka baka da kuɗi. Baka da kuɗi, baka da shi, baka da alamun su ko baka da ko sisi. To da farko dai abinda nake son faɗi nan ga shine, maza dan Allah dan Annabi suna abun gan mata, su suke sa har matansu sai ka ga mace tana gidan mijinta hankalinta yana waje. Wani lokacin mazan su suke sawa haka nan. Don da farko dai da kai da mace kun yi soyayyan ku. Kun yi soyayyan ku da kai da mace sosai, sannan kuka zo kuka yi aure. Har Allah ya zo sa albarka, kuka samu 'ya'ya har uku.
To Malama Wasila, muna godiya da fatan idan za a aiko mana saƙo ta WhatsApp a dinga gajarce shi kada ya tsayi, sannan kuma ma'anar ta fito. Muna godiya sosai da sosai da waɗannan saƙonni naku. Sannan kuma sai ku gafarce ni da na ce zan kawo muku labarin ɗan Fulani. Ɗan Fulani, to sai ka yi haƙuri kai ma, insha Allahu gobe za mu baka fagenka kai kaɗai domin ka kawo ma masoya labarin da ya kamata. Duka-duka a nan zan ja aya wannan labari, ko kuma na ce a wannan shiri namu mai suna Barka da Dare. Sai kuma Allah ya kai mu shiri na gaba. Muna godiya sosai da sosai. Kama da kan waɗanda suka bugo mana waya da waɗanda suka aiko mana saƙonni a rubuce da kuma ta WhatsApp, duka muna godiya. Da maku masu saurare gaba ɗaya. Duka-duka a daidai wannan lokaci Nake cewa sai shirinmu na gaba insha Allah, inda a gobe insha Allahu za mu ba wa ɗan Fulani dama domin shi ma ya gabatar muku da irin labarin da ya zo muku da shi. Bisalam, kwana lafiya.